A daidai wannan lokacin nake farin cikin gabatar da maulanmu, ɗan uwanmu, masoyin maulanmu Shehu Ibrahim. Shi soyayya Shehu Ibrahim son duka ne. An riga an gaya mana, mun sani ko? Son Shehu Ibrahim, son Shehu son duka ne. Kar a ce masoyin Shehu Ibrahim ka tsaya neman tawili, a'a, kawai son duka ne. A wanda ya yi fice a cikin hidimtawa janibin maulanmu Shehu Ibrahim da ƙasidunsa, to kuma babban arziki sai Allah ya azurta mu da shi a wannan wuri. A wannan babban arziki da muka samu, wallahi akwai abu ɗaya, 'yan uwa, da nake so hankalin kowa ya zo a kan shi. Wannan gaskiyar muhabba, soyayya, ita ce tsantsa take ba da wannan abu. Fiye da shekaru da dama an faɗa mana wannan bakon namu, wallahi isar ka na matsayi a ƙasa ba za ka isa ka same shi ba. Isar ka ta kuɗi, kana da kuɗi ka ce ko, wallahi baka isa ka same shi ba. Sannan abun da zai sada ka da shi soyayyarka. Alhamdulillah, sun samu lamuni, an lamunce musu cewa duk inda suka tunkara to kawai Shehu Ibrahim ɗin ne. Wanda soyayyarsu ta tsayu a cikin da'irar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai tsaye halara ta kan kada su akan wajen ne, ba su da zaɓi. Ya ishe ku dai kun kan ji sunayen da aka kira shi, Shasun Barhama ko? To ba shi da kansa. Duk abin da ka gani na janibinsa kawai Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ne. Ya mun riga mun sani a cikin hadisi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko, al-abdu kal qalam ko, shi bawa kaman alƙalami ne, alƙalami bai isa ya ɗauki.